Littafin Alƙawarin Jini, kashi na 32. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala 31, na shigo cikin 32 lami lafiya. Rubutawa Hauwa Muhammad Usman, karantawa Ɗan Hamza, mai muku fatan alkhairi ko da yaushe. Na san ba ku manta da inda muka kwana a cikin littafi da ya gabata ba. To don haka a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba mu je zuwa kawai domin jin yadda labarin zai kasance cikin littafin Alkawarin Jini na 32. Ai sauraro lafiya. Take ta juya gefe ta zubar ta wanke bakinta. Ta jima a kicin ɗin nan tana yamutsa fuska saboda tsananin tsamin jus ɗin nan da yake da shi ya kashe mata baki. Da sauri ta fito falo ta ratso. Still yana nan yana zaune yana ci gaba da sipping na juice ɗin nan wadda yana yi yana matsa fuska saboda rashin daɗinsa. Inda yake ta nufo, tana zuwa ta amshe kofin da ke hannunsa. Saurin ɗagowa yayi yana kallonta a hankali har ta kai kofin bakinta ta ɗanɗani ruwan nan wadda ta ɗanɗana a harshenta. Ya mutsa fuska ta yi salon rashin jin daɗi ta yi ta bar gurin ɗin da kofin a hannunta. A tunaninta zai mata magana ne, amma sai kawai ta ga ya yi mata shiru, ya ƙi mata magana, bai ce komai ba har sai da ta kai bakin kicin ta waiwayo tana kallonsa. Da ta ga hankalinsa duka na kan TV ta dawo a kusa da shi ta zauna, sannan ta mannu da shi sosai, jikinsu na gugan na juna. Bayan ta ajiye kofin a gefe ta ce, "Wai me kake da shi ne don Allah?" Yayi kamar bai ji ta ba, ita kuma hakan ne da yasa ya mata yasa ta ji damuwa ba kaɗan ba saboda rashin kulawarsa a gare ta. Sake tambayarsa ta yi, but shiru yayi, ya juyo ya kalle ta, bare kuma bai juyo ya kalle ta ba ma bare ta sa ran zai amsa mata. Hannunta ta kai saman goshinsa tana shafawa, inda ta riƙo chest ɗinsa tare da maraicewa, "Please dan Allah, kana ji na fa, amma kuma shine za ka yi mini shiru?" Yanda ta masa magana cikin salon ɗaukar hankali ne yasa ya juyo ya kalle ta. Da yake ita ke so ta ji hakan ɗin, sai bata damu ba ta sake cewa, "Dan Allah, me kake da shi wannan ɗin?" Gira ya ɗaga mata yana tambayar ta abin da take nufi. Ta ɗago masa kofin tare da faɗin, "Wannan fa nake nufi." Ta yi magana tamkar za ta rushe masa da kuka. "Amfani nake yi da shi," ya ba ta amsa a taƙaice. Bai shirya yin dogon magana ba akan case ɗin nan, don haka hannunsa da take wasa da shi akan ƙirjin hannunta da take wasa da shi akan ƙirjinsa ya mayar zuwa kafaɗansa tare da ya mata wani irin kallo. "Amfani kuma na menene amfanin?" Kansa ya sake ɗaukewa daga kanta tare da haɗa rai ba tare da ya tanka mata ba. Hannayenta ta sake sawa ta zagayo da shi, ta juyo da shi, ta kwantar da kanta akan kafaɗunsa cikin yanayin damuwa ta ce, "Ba za ka faɗa min ba kenan?" "Ba zan faɗa miki ba." Iyakar abin da ya ce mata kenan. Ya ɗauke kansa gefe sai da ta haɗe wani irin yawo na haushi, sannan ta ɗago kanta ta zuba masa idanu kamar wacce ta tuno da wani abu. Sai kawai ta yi saurin miƙewa za ta bar wajen. Ya riƙo hannunta, ta juyo ta kalle shi, ta dawo a hankali ta shige jikinsa. Wani ajiyar zuciya suka sauke a tare shi da ita dukansu. Fuskansa ya ɗora a saman wuyanta yayin da hannunsa yake zagaye da ita, ya fara goga hancinsa kai a jikin wuyanta, yana bin su da wani irin kiss. Wani irin yanayi ta ji a jikinta, baki ɗaya jikinta ya mata sanyi. Ta sake yin ajiyar zuciya tare da ƙara shigewa jikin shi. Hannunsa ya kai ya taɓo jikinta da kyau, inda ya tabbatar da abin da ke damunta. Ta sake sauke sassanyar ajiyar zuciya tana riƙe fuskar shi da ke gefen wuyanta. Ɗago fuskansa kawai yayi ya sake kallon yadda take cikin wani irin yanayi. A ƙanƙanin lokaci ta fara nesa. Wani irin yanayi shi ma ya tsinci kanshi, slightly and gently, lightly. Ya yi pressing na lips ɗinta, inda ya bata wani irin kiss mai matuƙar zafi mai wuyar mantawa a wuyanta. Wani irin sumammiyar sha'awanta ne ta taso mata ta kawo mata ziyara. A hankali ta maida idanunta ta kulle, ta sake riƙo shi sosai tamkar tana jin tsoron ya kuɓuce mata. A lokacin da ya ƙare mata kallo ya fahimci damuwanta, ya yi magana a zuciyar shi ya ce, "Lallai yarinyar nan kin yi wa kanki, ai kuma sai kin kawo kanki." Ya yi saurin ɗagawo ta daga jikinsa ya dire ta bisa ƙafafunta. A tsorace ta buɗe idanunta tana kallonsa. Juyawa ya yi ya mai da idonsa kan TV, amma a zahiri ita yake kallo ta gefen ido, ya ce, "Ki je ki kwanta, dare ya yi yanzu. Ni ma ina nan shigowa ba da jima ba in na gama abin da nake yi."
Wani irin yanayi ta ji a ranta. Ɗauke kansa ya kamar ba shi ya mata magana ba. Tsayawa ta yi a gurin har sai da ya ƙare maganan ba tare da ta iya koda ƙwaƙƙwaran motsi ba. Sai dai binsa da kallo da take cikin tsantsar muguwar sha'awan da ya taso mata. Sai da ya jiyo ya ɗan kalle ta. A zahirance komai nata daban ne, komai nata ya gama kaiwa ƙololuwar tashi, shi yasa ma bai yi wahalar fahimta ba. Amma kuma duk da ya fahimci halin da take ciki, sai ya ƙoƙarin haɗe nashi kwaɗayin ɗin a ciki, yana mata dariyar halin da ita ma take ciki. Ta ji abin da yake ji, yadda ya juyar da kansa kamar bai fahimci me take ciki ba ne yasa ta juya a hankali cikin rashin kuzari ta nufi master bedroom ɗinsu, saboda ita dai tana ji a ranta ba za ta taɓa iya furta masa ga abin da yake damunta ba. Bai fi mintuna 5 da shiganta ba, shi ma ya kashe duk kayan wutan ya tashi ya bi sawunta. A kwance ya hango ta, ta yi lamo-lamo, ta yi ɗaɗɗaya a kan gado. Ko makaho ne in ya shafa ta a wannan time ɗin, to tilas zai fahimci manufarta, amma haka Hamma ya biris da ita, bai nuna ya gane ba. A lokacin da ya kwanta kuwa a kan gadon, sai ya yi gefe, ya yi gefe maimakon ma yadda ya saba yi mata. Tun da ya shigo ya kwanta, ita ma tunda ta shigo ta kwanta, banda juyi ba abin da take cike da damuwa, sai wani irin yanayi da take ji, sai wai wai kawai wai Allah a ranta take yi. Gashi ba ta jin za ta iya fitowa ta nuna masa buƙatar ta a gare shi. Limshe idanunsa yayi yana murmushi, saboda ya san yau dai kam sai ya cimma nasara. Sake juyawa yayi ya bata baya. Bayan kamar minti 10, lokacin ta yi zaton yana bacci ne, ta matso jikinsa tare da sauƙi ajiyar zuciya, yayin da a gare shi har cikin ransa fal yake da mamakinta. Yana ta mamaki, wato su dai mata idan har za su mutu ba za su taɓa iya fitowa su nuna maka abin da suke buƙata ba kenan. Wato shi namiji ne idan har ya ji buƙatar ya ta mishi yawa, in ya gagara haƙuri sai dai ɗif ya sake yi tamkar ya yi bacci da gaske, yayin da ita ɗin kuma duk ƙoƙarinta shine ta samu sassaucin abin da take ji, amma hakan ya ƙi samuwa. Juyawa ta yi bayan ta sake shi ta koma gefe guda, ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi tare da ƙanƙame jikinta wuri guda. Tausayinta da ya kama shi ne gami da soyayyarta mai matuƙar girma ne suka ƙara taso mishi. Ya juya saboda ya san idan shi ya iya jurewa, ba lallai ita ta iya jurewa ba. Ya yi saurin birgito ta suka fuskanci juna ƙasa-ƙasa cikin muryar bacci ya ce, "Me yake damun ki ne? Wani abu ne yake damun ki kika kasa faɗa min?" Yanda ya birkito ta yake mata magana ne ta ƙara fashe masa da kuka tare da ƙara ƙanƙame shi, ta shige jikin shi sosai tamkar za ta wuce ciki jikinta har a lokacin, saboda wani yanayi da take ji a makure take wajen tsananin buƙatuwa da take ciki. Har wani irin karkarwa jikinta yake saboda masifar da yake cinta a cikin jikinta, ita kaɗai ta san abin da take ji. "To ya isa, ya isa, bar kuka." Abin da ya ce mata kenan yana ci gaba da taɓo ta ta ko'ina. Abin da baki ɗaya bai fahimta ba a wannan lokacin, yanda yake mata nan ne yasa yake ƙara rura mata wutar sha'awan da take ji, amma sai kawai ta gagara faɗa masa damuwar da yake damunta. Duk tambayan da yake mata, sai da ya tabbatar ta je inda komai ya ce mata ba za ta masa musu ba, sannan ya ɗago fuskanta da wani irin salon tada hankali, ya yi pressing na lips ɗinta again. Babu musu ko noƙewa ita ɗin ma ta maida masa, sai da suka gurji junansu cikin salon wasanni mai tsuma zuciya, sannan ya turo mata takardun kwangilarsa. Ai a take ta karɓa ta yi signing. Nan fa suka lula zuwa duniyar ma'aurata, wadda ba za dai ku ji wannan bayanin a bakina ba, don haka nake cewa mu wuce wannan ɓangaren mu je gaba. A gurguje kawai, washe gari da safe cike da nutsuwa suka tashi, kowa yana kaffa kaffa da ɗan uwansa. Haka zalika ita dai idan ta tuno da abin da ya faru sai dai ta yi murmushi kawai. A lokacin kuwa take tuno da irin yadda yake binta, amma tana masa kuka ita a'a a'a da ciwo. Nan ne ta jinjina kai, lallai kam ta ƙara jinjina lamarin Ubangiji kawai dai da tunanin lallai Allah ne ya kama ta ajiyan nan bisa haƙƙinsa da ta tauye masa. Wato dama haka yake jin azaba ba kaɗan kaɗan ba, amma take ta noƙewa ta hana shi haƙƙinsa. Ajiyar zuciya ta ƙara yi ba tare da ta ce masa komai ba. Da daren wannan ranar kuwa, misalin ƙarfe 8, su Sultan suka shigo, suna cikin shirin su na fita suka leƙo musu, saboda a halin yanzu ba su cika zuwa musu ba, musamman ma idan dare sun san suna buƙatar kaɗaicewa, shi ya saka. Su ɗin ma kuwa su Sultan ɗin dai sun yi niyyar su yi hira ne a gurin su Badara da sunan sun je zance, shi ya sa ma ya buɗe musu ƙofa. A lokacin ita tana zaune a saman kujera ne har suka ƙariso.
Marhaba, marhaba, suka haɗa baki tare da 'yan matan nan duka suka shigo suka ɗago mata hannu. Murmushi ta yi tare da faɗin a'a. Suka ɗago mata hannu tare da cewa ahalan kaifakum. Dariya suka sa tare da faɗin na hana bikairu. Murmushi ta yi ta maida musu tare da juyawa ta gaida Sultan wadda ke kallon su cike da burgewa. Ƙasa ƙasa kawai ta je suna magana da Sadiq ɗin. Lokacin da 'yan matan suka ƙariso kusa da ita, Badra ta raɗa mata a kunne, "Madam, mu je ciki ki shirya mana." Dagowa ta yi tana kallon su don yanda suka ɗauki kwalliya ta san zai yi wahala dama a ce ba wani guri za su je haka ba. Ni kuma ina za ni? Please mu je kawai dai, ke dai akwai gurin zuwa. Mu je da Allah ki shirya da sauri kafin ya Hamma ya ce ba za ku je ba. Sai da ta ɗauke kallonta ta ɗauke kai ta miƙe suka wuce bedroom ɗinta da yake komai komai akwai a wurin ɗin. Su Badar ne suka mata simple makeup ɗin da ya matuƙar yi mata kyau. Wani irin shiri suka yi mata sannan suka fito suna yaba masifar kyan da ta yi. "Ki sa wannan zai fi miki kyau, sai mu tafi." To kawai ta ce musu sannan ta tashi da sauri ta zazzage kayan da ke jakanta. Bayan ta gama shiryawa ne komai da komai, wani irin takalmi ta sa mai kyau da fosan da ta fi ɗauka, shi kuma kalan royal blue ne. Ɗagowa ta yi ta kalle su ta sake kallon kayan kamar za ta yi magana kuma. "Ki sauri mu je kada su yi ta jiran mu." Kaɗa musu kai ta yi sannan ta ware rigar ta saka domin kada ta ɓata musu tsari ne. Yadda rigar ya fito da shape ɗinta ne ya zauna daidai a jikinta kamar an gwada, ya sa suka fara zuzuta ta. Ita dai tunda ta sa kawai take jin ta wani iri, ba don komai ba sai don tsagun da rigan take da shi ta gefe guda wadda ya kai mata har cinya. Gyara mata gashin kanta suka a gefe guda suka sa ribbon mai matuƙar kyau. Yadda ta fito ta yi masifar kyau kamar a sace ta a gudu ne. Suka tsaya ɗauke-ɗauken hoto sannan suka fito. A falo suka riske su a zaune suna jiran fitowarsu. Lokacin shi kansa Hammam ya riga ya shirya a cikin wani irin smart royal blue na maza ne mai matuƙar kyau. Ya yi masifar kyau sai dai ba a cewa komai. Takalmin shi ma haka baƙaƙe ne da ke ƙafar shi inda ya gama haɗewa sun yi matching. Ya sha kyau, sumar kanshi ya sha gyara sai ƙyalli yake. Tun da ta fito ya ɗago kai ya kalle ta sau ɗaya, wani mahaukacin kishi ya mamaye masa idanu. A fusace ya miƙe yana nufin haurawa sama ya wuce zai bar wajen ɗin. To fa yau ake yin ta kenan a cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 32. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafi ya samu rubutowa ne daga Jidda Muhammad Usman, wato Hauwa Muhammad Usman. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Da sauri dukansu suka juya suka kalle shi har suna haɗa baki wajen faɗin, "Gaye, me yake faruwa ne?" Da wani irin mugun kishi yake kallon su bayan sun kai shi magura wajen fusata shi. Wani irin juyowa ya yi tare da bin su da kallo a hargitse, idanun sannan cike da wani irin mugun kishinta. "Saboda kun raina mini hankali, a haka ne zan bar matata ku fita da ita? Wato gani nan na zamo sakare, ban ma san abin da nake ba ko?" Idanu suka zuro waje suna kallonsa domin a yadda yake nan ya je linta a ƙanƙanin lokaci sun san komai zai iya faruwa. Wannan dalili yasa suka gwammace su yi shiru, ba wai don su rasa abin faɗa ba, sai dai kawai don shirun ɗin zai fi alkhairi. Kuma ba wai don sun rasa abin cewa ba ne, sai dai kawai ba su san ya aka yi hakan ta faru ba. Su dai ba su yi nufin hakan da nufin su ɓata masa rai ba. A yadda ya ɗauki al'amarin nan ne ya matuƙar tsoratar da su. "Kun yi wa kanku ai. Ina tunani za ku iya tafiya. Idan na yi ra'ayin fita za mu iya fita da ni da ita, ba dole sai mun je tare da ku ba." Wucewa ya abinsa cikin ɓacin rai yana zuwa dab da inda suke tsaye. Ya sake kallonta cikin tsananin baƙin cikin kayan da ke jikinta yake lissafi a ransa, wai duk a ce wannan uban kayan mai shegin uban wuya da faɗi da wani tsagun banza, sannan hannunta a buɗe gaba ɗaya, waist ɗinta ma haka ya wani kama ta, duk wajen jikinta wasu wurare duk a waje sun sa kaya, kawai wai a ce za a bari. Da ma ya rufe mata jiki yadda ya kamata ne ma da sauƙi zai iya yin haƙuri ta fita, amma saboda su yana masa hankali sai kawai sun fito masa da ita half, sannan kuma wasu ke maganan ba zai yi faɗa ba. Tsabar kishin da yake cin sa ne bai san lokacin da ya jawo hannunta suka wuce da niyyar barin wurin ba. Basam da yake tsaye ne tamkar an sassaƙa shi tamkar gunki tun farko ya saurin shan gabansa tare da maraicewa, yayin da sauran duk suna nan kamar waɗansu gumaka wadda aka girke su a wurin ba Ba samarin kaɗai ba, hatta 'yan matan kansu sun yi mamaki da abin da ya faru. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, har wani suya yake. Ya ɗago idanunsa da suka sauya launi lokaci guda saboda ɓacin rai, ya sauke shi akan ƙanin nasa. Cikin hucin masifa ya fara cewa, "Ka cika min ƙafa, ka kauce min a hanya kafin na make ka. Please brother, ya kamata ka ɗauki komai a sannu. Duk abin da ya faru nan mu ma ba laifin mu bane." Wani mugun kallo ya watsa masa wanda ya sa shi saurin sake faɗin, "Believe me, ka san ban taɓa maka ƙarya ba, yanzu ma kuma ba zan maka ba. I will explain you ta ya aka yi hakan ya faru." Ko bai ce komai ba, ransa a ɓace zai wuce, Basam ɗin ya sake riko kafansa na hannun nasa. "Please brother, I beg you, dan Allah ka tsaya ka saurari bayanin da zan maka. Na tabbata za ka fahimce mu dukan mu ba da sanin mu akan komai hakan ya faru ba." Ta ke tsaya inda yake, ita ma a tsaye take tana da kallon sa ne ta gefe gefe, saboda a tsorace take ganin lokaci guda yadda ya sauya, musamman da ya fushin nan. Ba tare da ya ce mata komai bai juya ya tsaya, alamun da ke nuna ina sauraron bayanin ka kenan. A taƙaice Basam ya masa bayani na alakar su da kayan nan, da wanda ya bada kayan a kawo mata, da wanda ya kawo ya ce a basu. Ma'ana dai shugaban ƙungiyar su ne na wurin aikin su wanda ya bayar da hakan din, wato Moses Clinton. Taɓe baki yayi bayan ya gama sauraron sa ya ce, "Wannan kuma matsalar ku can kuka sani. Ba na fahimtar kowane irin zance ne akan wannan yanayi. Soyayya ta da kusanci ba hauka ba ne, soyayya da kusanci ba hauka ba ne. Haka zalika kuma ni ban kasance daga cikin sakarkarun mazaje da zan dinga barin matata tana fita anyhow ba. Ina kishin abina, ina kishin matata. Idan za ku taya ni, ku taya ni. If not, ku fita daga rayuwata. Babu wanda na roƙa ya kula min da matata. Wannan karo shi zai zamo magana na na ƙarshe tsakanina da ku da hakan zai sake faruwa. Da fatan kun fahimci me nake nufi. Wannan abu ta kasance kadara ce mai mugun tsada a gurina wadda ba zan taɓa wasa da ita ba." Ya yi maganar shi cikin fushi tare da nuna Sabina wadda ta sunkuyar da kai ƙasa. Haƙuri suka ci gaba da bashi, amma ina, hakan dai ya kafe akan babu inda matar shi za ta fita. Da ƙyar bayan dogon muhawara da kai ruwa rana da aka yi suka samu suka shawo kan shi ya haƙura, amma bisa sharaɗin sai dai a sauya mata kaya. Sadiq da Basam da dai saura duk suka amsa da za su je in ya amince. Nan kuwa suka tafi domin su je su tabbatar da sun zaɓo mata kayan da ya kamata. Nan suka tafi Robert Miller Gallery. A can ne suka je suka duba mata wasu kaya. A cikin mintuna kaɗan suka dawo. Bayan sun kawo da kayayyakin da suka zo, ya zazzage su a gaban shi yana dubawa tsaf. Exclusive wedding dress ne wadda ya matuƙar yin kyau. Bayan ya gama dubawa ne ya ga wadda ya mata dama-dama, ya kalli kayan tare da faɗin. Zai yi magana Sultan ya riga shi tare da cewa, "Please guy, I beg you with the name of Allah, dan Allah kada ka ce wani abu kuma, ka yi haƙuri. Kayan nan yanda ka ce haka muka samo su. Please, dan girman Allah ka bata ta saka mu je. Bai kamata a ce mun watsa wa mutanen nan ƙasa a ido ba. Sun yi mana abin da ya kamata, bai kamata a ce mu kuma mun yi haka ba. Mu gode musu mana. And you know, kai ka riga ka san al'adarsu, ka san addini ma ya bambanta da namu. So duk abin da za mu yi, sai dai abin da za su ce mana gashi nan, sai dai mu yi haƙuri. Dan Allah ka bar ta ta sa wannan kan, wannan okay ne, ba shi da matsala." Da ido ya ɗago ya kalli Sultan ɗin ba tare da ya ce mishi komai ba, ya haƙura ya miƙa mata kayan. A tsorace ta kalle shi saboda bata san me zai biyo baya ba. Kallon yanayin da take ciki na tsoro ne yasa ce, "Gashi, ki je ki saka wannan ɗin, ba damuwa." Amsa ta yi ta wuce. Su Badara suka bi ta a baya cikin farin ciki. Kalan kayan da ta sa royal blue ne. Suka gama shirya mata da komai da komai da shiganta suka yi, su kuma na bakin kaya ne. Bayan minti 10 suka fito a tare, tana tsakiyansu. Duk da wancan shigar na farko mata mata kyau, to amma duk sai suka ga wannan ɗin ma ya fi haska ta, ta fi kyau. Kallon ƙannen nasa ya yi cikin sigar wani irin yanayi da kafaɗu da kayan da suka yi dressing su kuma komai dai yayi kyau. Dukansu kayansu a rufe ne, sun gama komai, dressing nasu ya yi daban. Kufa ya sake ja, "Wato dama ni ne kuka raina, za ku fito min da matata a haka. Ku dubi shigan da kuka yi, naku daban da nata. Ku komai naku kafaɗu, kaya, duk komai naku daidai, amma ni bari ku yaga." Girgiza kai yayi kawai, sannan ya miƙe yana kallon su. Su ɗin ma dukansu suka miƙe kamar yadda yayi, suna ƙarisowa gaba ɗayansu ba su tsaya ɓata lokaci ba suka fice zuwa inda za su yi a wancan floor ɗin da za a yi abin da za a yi.
Duka a tunanin Hamma bai san dinner aka shirya musu ba, sun dai bar shi akan program za a yi, amma dai bai san cewa su aka shirya wa wannan dinner ɗin har suka sauko zuwa floor ɗin da za a yi Trump ba. Ya ga suna niyyar shigewa ciki ne ya ja ya tsaya yana bin su da kallon tuhuma. Gaye, dan Allah mu je mana. Ina zan je ne wai ni kan? Wannan mashayar zan je? Wani irin kallon takaici Sultan ya bi shi da shi, sai dai bai masa magana ba. Sadiq ne ya dafa kafaɗan shi tare da cewa, "Please abokina, ka fahimta mana, ba abin da ya kawo mu ba kenan. Idan kana ganin mu ɗin nan mun zo wurin nan ne ba dan haka ba ne, da Allah just wait for a short time, ba jimawa za mu yi ba, za mu bar musu gurin su, amma dan girman Allah kar ka ce wani abu, ka daure mu je." Tsaki ya ja tare da sake cijewa a wurin, sai dai Basam ne ya matso kusa da shi tare da faɗin, "Please brother, dan Allah ka yi haƙuri, mintuna kaɗan za mu ɗauka sai mu tafi. Ba cewa aka yi lallai idan mun je sai mun sha wani abu ba fa, za mu iya abin da ya kamata ne. Idan ya zama na sexy kuma to akwai drinks wadda ya kamata mu sha." Wani kallo ya masa a kaikaice sannan ya wuce yana riƙe da hannunta. Sultan da Basam suna nan su ne a ƙarshe suka biyo su da furzar da iska mai cike da damuwa ƙasa-ƙasa. Sultan ya yi ce da Basam, "A gaskiya wannan yayan naka muna mugun fama da shi, Allah dai ya sa baya yi wa 'yar mutane wannan iskancin." Murmushi Basam ya shi ma ƙasa-ƙasa ya ce, "A hab, ai kam matar yaya za ta sha fama, mutum sai shegin taurin kai kamar ginin majami'a." Dariya suka yi daidai lokacin da suka shigo gurin, yanda suke murmushi ne yasa suka haɗa ido da Hamma ya aika musu wani mugun harara. Murmushi suka ƙara sakar masa inda ya ɗauke kai bai sake kallon location ɗin da suke ba. Rantsatsiyar liyafa ce aka shirya musu wacce za a yi shirya komai, aka shirya komai kamar menene, tamkar ba a yi irin ta ba. Sai ƙaran mutane ne kawai inda suka zo kafin ya iya haɗa ido da kwatankwacin mutanen nan. Ga mutane na shugabannin wurin aikinsu inda suke taya Hamma murnan aure da ya yi. Da yake babu wanda ya sanarwa da batun aure a lokacin, sai bayan da suka dawo suka samu labarin yadda komai ya wakana a wajen su Sultan. Wannan dalili ne yasa suka shirya musu dinner na ƙanƙanin lokaci saboda su ba su damar halartar auren nasa, wasu ba su je ba. Wannan dalili ne yasa aka yi haka, kasancewar yana jin daɗin aikin Hamma shugaban ƙungiyar nasu, shi yasa aka shirya wannan a komai da komai a ƙarƙashinsa. Tun shigowarsu da shugaban nasu suka fara cin karo a bakin ƙofar shigowa tare da mataimakinsa, sai matayensu. Bayan sun gaisa suka yi wa Hamma murna. Nan ne aka nufi ciki baki ɗaya yanda aka tsara gurin gwanin burgewa, komai nasu ya tsaru a bisa ƙa'ida. Duk inda mutum zai hango iya ganinsa sai dai ga mutane masu jajayen kunne ne suna wulƙawa, sai baƙaƙen da suke cikinsu kamar an watsa ne a tsakiyar filin wurin. Gurin da aka tanada domin su nan aka nuna musu inda suka je suka zauna a kujeru masu matuƙar kyau. An ƙawata wurin fiye da kowane tebur, da yake mafi yawancin mutanen da suke gurin 'yan wajen aikinsu ne, daga nan sai matayensu, sai kuma 'yan matan wasu daga ciki. Wannan yasa taron bai yi yawa ba bare ya ba da hargitsi da yawa. Tunda suka shigo wurin ɗin, kowa idan ya ga mutanen da suke gurin sai dai ya mutanen da suke gurin ne da ya gani ya sa ya ɗan sauke fushin shi. Abu ne mai burgewa da aka shirya mai ƙayatarwa. Sun samu kyaututtuka masu matuƙar yawa sosai, babu ma kamar Sabina da ta kasance tauraruwa a wannan wurin. Sai da misalin 10 mutane suka ragu nan suka yi sallama da sauran jama'ar da suke gurin. A lokacin taro ya tashi ya riƙo hannunta. Hotuna ake ta ɗaukan su da 'yan matan da suke ta ratsowa cikin gurin da wani irin mini skirt ɗinsu da 'yan ɓingilallun rigunansu waɗanda da kaɗan ya wuce ya rufe brazier da ke jikinsu suka shigo. Biyu daga ciki ne suka ƙaraso daidai wurin ɗin yayin da suka kasance sun ci long trouser sai rigunansu wadda ya kasance ba na arziki ba, suka zo suka kusa yin karo. Baya ɗan yi kaɗan da ita ta ɗan rabe, su ma haka suka yi da nufin wai su wuce cikin wurin ɗin suna dariya, yayin da su Badar suka bi su da baki sun yi shiru suna kallon su suka taɓe baki. Tab ɗiza, a gaskiya an yi asaran haihuwa.
Kallon su Hamma ya sai shiru suka yi, ba su ƙarisa faɗin abin da suka yi niyya ba. Suka wuce cikin wurin ɗin, yayin da kawai ja hannunta suka wuce, su kuma suka bar wurin, yana faɗin, "Idan za ku mai da hankalinku jikinku tun wuri, ku mai da hankalinku, nan ba a Najeriya kuke ba, idan ba haka ba za ku ji a jikinku." Sultan dai ba su san me ke faruwa ba, sai yasa ba su kawo komai a ransu ba, amma su ɗin dai da yake sun san da su yake, kowace ta tsoke baki ta mai da kai ƙasa. Har suka dawo fulo ɗinsu, ko tari daga cikinsu babu wadda a bakin ƙofa suka yi sallama, duk da lokacin fuskarsa a haɗe take. Tun bayan fitowarsu daga wannan wurin da aka yi taron, ya ga shigewarsu Badar cikin ɓangaren su, ya bi bayanta, inda ita kuma tuni ta wuce ciki. Kyaututtukan da su Basam suka riko musu, inda yana jira ne su shigo da su, bayan sun zo sun zube a falo, sannan shi ma ya wuce ciki. A master bedroom ɗinsu ya tarar da ita tana kokowar zoge zip ɗin rigan nan ta kasa, a inda ya ƙariso ya tsaya ta bayanta haɗe da janye hannunta a gurin. Ta cikin mirror take kallon fuskansa, tana kallon yanayinsa, ta ɗan ɗauke idanunta a kansa tana kallon gefe, zuciyar ta fal da fargaban abin da zai biyo baya. Tana can tunani bata san yaya aka yi ba, kawai ta je yana ƙoƙarin zare hannunta ta cikin rigar ɗin. Bayan ya gama ne kawai ya ɗago kai, wai ta ɗago kai ta kalle shi, shi ɗin ma ya bi ta da kallo ya aka yi, kallon ya aka yi. Ajiyar zuciya ta yi, sannan ta mai da kanta ƙasa, ta ɗan matsa ta bar gurin da nufin tafiya wanka. Ta yi gaba kaɗan ya riƙo hannunta a hankali ta dawo gefen, ya dawo da ita gefen gadon ya zaunar da ita, dan shi ma ya zauna ya riƙo hannunta, sannan ya ce, "Me yasa kika saka kayan nan?" Saurin kallonsa ta yi da alamun tambaya a fuskarta, ta ce, "Wanne?" Hararen ta yi wanda ya matse mata hannun da ke cikin nasa, ta ɗan yi ‘yar ƙara, "Da zafi ko? Na sani za ki faɗa, ko kuma sai na hukunta ki." Shagube masa fuska ta yi, idanunta na kansa, wadda sai ƙilli suke, alamun hawaye sun kwanta a ciki suna dab da fara zubowa kuma. "Amma dai ainihi ina gani na ga ka gaisa da mutane, mutane ma kuma har da mata, ni ban ce maka komai ba, sai ni ce kawai dan na sa wannan kaya zai zama abin laifi?" Idanu kaɗai ya zuba mata yana kallon yadda ta haɗa rai take magana, shi menene ma to don na gaisa da mutanen? Ɗagowa ta yi ta kalle shi idanunta da hawaye, ta ce, "Har da mata fa ka gaisa da su, baka ji me na ce ba ne?" Siririn tsaki ya ja sannan ya ce, "To menene dan mun gaisa da matan?" Wani kallo ta yi masa mai cike da ɓacin rai saboda tsananin kishi. A fusace ta fauce hannunta daga riƙon da ya mata, ta miƙe tana ƙunƙuni za ta bar wajen. Yayi saurin jawo ta jikinsa, ta faɗo a tsorace, ta ɗago tana kallonsa, jikinta na rawa har wani irin yanayi take ji. Idanunsa fal da ɓacin rai ya ce, "Ni kike faɗa wa wannan maganar banzan? Ina tambayar ki kina wani bani amsa a tsatsaye saboda kin raida ni ko kin maida ni abokin wasan ki? Menene? Wata rana idan baki yi wasa ba sai na mammare ki." Ture ta yi daga jikinsa, ya miƙe a fusace ya bar wajen ɗin. Abin da ta hango cikin idanunsa ne yasa ko motsi ta kasa yi a wannan gurin. Shi ɗin ma kuwa tun da ya shige banɗaki sai da ya ɗauki kusan minti 15 kafin ya fito daga wurin. Fuskarsa har yanzu tana nan, fuskarsa kaɗai zaka kalla ka fahimci yanayin da yake ciki ba na daɗi ba ne. Ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, "Za ki tashi ki bani guri ne ko kuma sai na zo kanki?" Ai a saɗaɗe ta tashi ta bar wurin, idanunta na zub da hawaye. Ta gefensa ta rakuɓe ta wuce, sai ta ɗan waiwayo kaɗan. Tana waiwayowa aka yi sa'a wani uban harara ya sakar mata. Kallon yadda take hawaye take tafiya cikin rashin kuzari ne ya sa shi cewar, "Zo nan." Babu musu ta dawo a hankali ta tsaya nesa da shi kaɗan. Tsoronsa take matuƙar ji ba kaɗan ba ga baki ɗaya, musamman ma a yanzu. Ajiye hand dryer da ke hannunsa ya yi wadda yake busar da kansa, ya ƙariso inda take a tsaye a hankali. Ganin ya kusanto inda take ne ta ɗan ja da baya, ya sake matsowa, ta ɗaga ƙafafunta za ta sake matsawa, ce, "In kika kuskura kika ƙara ko taku ɗaya, kin san Allah za ki gane baki da wayo." Tsayuwa ta yi a gurin ta kasa koda motsi sai hawayen da suke zuba daga idonta. Ya ƙariso dab da ita, ya ƙare mata kallo da kyau da kyau, ya ɗora fuskansa kan kafaɗanta haɗe da jawo ta jikinsa. A tare tare shi da ita suka sauke ajiyar zuciya. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri. Lallai kam wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Alƙawarin Jini. Wani irin sansa ne mai haɗe da fargabar yadda yake treating ɗinta a lokaci guda suka sake shiga jikinta. Hawaye suka ci gaba da saukowa a fuskarta. Kula da yanayin da take ciki ne yasa ya zagaye ta da hannunsa duka. Wahalallun ajiyar zuciya suke saukewa.
Shi kanshi ya san son da yake mata ba na wasa ba ne, na kusancin da suke ji ba zai taɓa ba shi damar ɗaukan wani matakin kirki a kanta ba. Haka zalika hawayenta ba zai so ganin zubansu ba. Wannan dalili yasa baya iya jure ganinta a cikin irin wannan yanayi. Ita ko ita kam rikon da ya mata ne kawai yasa hawayenta suka ƙaru, tsoro da fargaba masu girma suka sake shiganta. Sai shekar kukanta ne kawai take a cikin jikinsa tana kwance inda ya kubuce. Dama tana buƙatar kafaɗan da za ta kwanta ta yi kuka, sai kuma gashi ya bata damar kwanciya a jikinsa. Sake kwanciya ta yi lub-lub a jikinsa tana kuka mai tsuma zuciya. A hankali ya ɗago fuskanta ya zuba mata ido kafin ya sa hannu ya goge mata hawaye tare da kaɗa mata kai. Still dai har yanzu hawayen na ci gaba da sauka ne bisa kasa control ɗinsu da ta yi, domin kuwa ba yadda za ta yi. Ɗan ɓata fuskansa ya kamar can baya kafin ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ki bar wannan kuka." Tak komai nata ya tsaya kamar an yi ruwa an ɗauke, sai dai ɗago ido da ta yi tana kallon sa ita ɗin ma. Ita dai haka kawai bata san me yasa hakan ke faruwa ba, amma dai kallonsa take da wani irin fuska na mamaki, duk da bata san menene yake faruwa ba, amma dai wasu lokuta tana gani ne kamar wadda ya haɗu da matsalar shafar aljanu abubuwan da yake mata. Alhamdulillah, duka duka a nan zan huta a cikin littafi na 32. Mu je zuwa littafi na gaba, wato 33, shi ma tare suke. Na bar ku lafiya.